Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kaddari rayuwarmu ta kai yau ranar Juma'a. To muna ma Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya. Wuri ne wanda mun zo mu ba da godiya mu wurin mai girma gwamnan jihar Katsina, Alhaji Dikko Umar Radda, akan abin da ya ma al'ummar ƙaramar hukumar Jibiya da jihar Katsina gaba ɗaya. Musamman ni abin da na sani an mamu, to shine zan yi kardawa. Wanda wannan namijin ƙoƙari da mai girma gwamna ya yi, to babu wani mutumin na ƙaramar hukumar Jibiya wanda za a mai wani abin da ya wuce wannan abin a yanzu, tunda wani abu ne wanda ana cikin ukuba da musiba, irin masihohin da ake ciki na rayuwa wanda mutane ke ciki. To Allah Subhanahu wata'ala da ƙarfin mulkin Allah, cikin ikon Allah, wannan mai girma gwamna ya zo ya hidda bayan Allah daga cikin wannan ƙangi wanda suke ciki. To alhamdulillahi, muna godiya, mun gode, mun gode ma Allah Subhanahu wata'ala. Saboda Allah, mai girma gwamnan jihar Katsina, wato iya abin da al'ummar ƙaramar hukumar Jibiya suke, to ya wuce misali. Ni a rayuwata shekara ta 52, ban taɓa ganin wani mutum wanda ake murna da abin da ya yi kama wannan abu, ban taɓa gani ba a ƙaramar hukumar Jibiya tun da nake. Sakamakon ukubar da aka shiga, wanda hatta yaro ya san an shige ta, ba wai kai babban magidanci, yaron gidanka wanda ake aiki ya san an shiga cikin wannan hukumar, saboda zai je sayan kilin yau naira 30, gobe a ce mai naira 40. Sakamakon ana ma iya zuwa kasuwa, shago yadda za a sauya, a ce duka babu. Saboda mi? Saboda muna cikin ukuba ta hukumar kwastam ta hana a kai mamu komi ƙaramar hukumar Jibiya, sai dai mu biyo ta Batsari, hanyar nan ba ta da kyau, akwai bandits, ba abin da babu ta nan. Bayan Allah ke sadakar da rayuwarsu, a kashe wasu, wasu su rayu, wasu kaya a ƙwace. Dan yanzu kwanan nan bai wuce mako 2, 'yan kasuwanmu sun sau masara akalla tirela 2, wanda bandits ɗin nan suka tare, suka kwashe kayan gaba ɗaya, suka kona wata mota daga ciki da motar siminti da garin rogo. Kuma akalla yanzu ƙaramin takadiri, in ka bi hanyar da Batsari zuwa Jibiya, kana iya ka da akalla kana iya ka samu mota 20 wadda bandits sun ture ta tana nan wurin. To alhamdulillah, ana cikin wannan ukuba, mai girma gwamna, mu mun tabbatar da wannan abin yana ran shi dama. Tun hawan shi da kan shi ya taka ya je ya jajanta mu cikin halin da muke ciki. Aka yi maganganu da hukumar kwastam, ya yi iya abin duk da ya kamata ya yi. Allah Ta'ala bai kawo ƙarshen abin ba, har abin nan ya kai ga muka yi tattaki, muka yi, aka yi ƙara zuwa kotu, ana cikin shari'a, abu dai duk ba a dai cimma abin da ake so ba. To ashe shi mai girma gwamna wannan abu yana ran shi. To cikin ikon Allah da hikima ta Allah, domin wato mumini duk abin da ya same shi alheri ne. Mumini duk abin da ya same shi alheri ne, sharri ne, komi alheri ne ga mumini. Kuma mu wannan abu da ya same mu, hakika muna cikin hukuma, amma mun san daga Allah ne, kuma mun tabbatar da abin nan in Allah da zai wuce. To kuma gashi cikin hikima ta Allah, mai girma gwamna yanzu ya kwaranya wannan abu ya wuce, ba shi ba labarin shi. Tunda yanzu maganar da ake, ba abin da ba za a ɗauka a je da shi ƙaramar hukumar Jibiya ba a saida na saidawa na kasuwa. Duk abin da ya gagara da kasuwannin muna da shaguna. Akwai nina ƙaramin takadiri, shaguna na yana da lebur zai kai 180 wanda nan suke cin abinci da iyalansu. Ina da yaran da suka yi aure da gidaje ta hanyar leburanci sun kai mutum 60 da wani abu. Banda masu wannan leburori na ne ba wanda ke wurin. Yanzu haka magana da ake, wasu suna Lagos, wasu suna Onitsha, saboda ba abin da ake. Amma cikin hukuncin Allah, daga fara wannan abin zuwa Litinin, a jiya shugaban leburorin ke gaya mana mutum 24 ya dawo daga Lagos, wanda da saboda rashin abin yi sun haƙura, kowa ya bar iyalin shi ya tafi wani wuri. To amma cikin ikon Allah, fara kai kayayyakin nan da muka yi, to mutanen da sun fara dawowa gidajensu, an ci gaba da mu'amala yadda ake. To kowa yana godiya, wanda kamar yadda nake gaya muku, cikin shekarar na 52 tun da na yi wayo har zuwa yanzu, ni ban taɓa fahimtar wani abin da Mutane ke murna suna jin daɗi ba, suke murna abin kamar wannan abu wanda mai girma gwamna yawan al'ummar ƙaramar hukumar Jibiya. Mutane ne suna cikin masifa, shekara 5 muna cikin wannan bala'in. Shekara 5 muna cikin wannan bala'in. Amma cikin hukuncin Allah yanzu gashi mai girma gwamna ya zo ya hidda mu daga cikin wannan hukuma da muke ciki. To muna godiya, Allah ta'ala ya saka mai da alheri. Duk abin da yake nema na alheri Allah ka bashi. Duk abin da ba mai kyau ba ne Allah ka maida mai shi mai kyau. Kai mu ƙaramin hukumar Jibiya ba mu ma san godiyar da za mu yi mai girma gwamna ba. Yanzu sakamakon wannan, yanzu akalla daga fara abin ba mu cika sati guda ba, duk abin da ake sai da nan cikin birnin Katsina, to farashin mu ɗaya da Jibiya. Sakamakon da taliya da nan Katsina da Jibiya kana aika samu tserewar taliya ta Dangote da ta BUA, ni shagona kana aika samu tserewar naira 700, 600 a katan guda. Siminti kana aika samu tserewar 700, 1000. Fulawa kana aika samu tserewar 2000, 3000. Amma yanzu da samcin masara wadda da akwai tserewar 2000, 3000 tsakanin Katsina da Jibiya, amma yanzu cikin ikon Allah da garin rogo da doya da mangwaro, duk abin da ake sai da amfanin nan, to yanzu cikin ikon Allah farashin shi ya sauka. Mun kira 'yan kasuwan nan a matsayina na ciyaman na karamar hukumar Jibiya na kasuwa, na kira 'yan kasuwa waɗanda suke ƙarƙashi na, mun yi zama da su. To kuma alhamdulillahi mun samu fahimtar juna, mun yi karatu da su, na gwada musu Allah da Annabi da taimakon Ubangiji da taimakon nan da gwamna ya mamu. To ya kamata mu ma mu zo mu saka mutane da alheri, tunda wani abu ne wanda ba mu san da shi ba. Baka da wani mutumin da ya tunanin wannan abin zai wuce yanda ya taso ƙaramin hukumar Jibiya. An waye gari in kana da tirela a wajen hukumar kwastam sai ka kashe 500,000 ta je Jibiya. Ni nan wallahi na sayo siminti na BUA mota 20 da wani abu. Billahi la ilaha illa huwa, akwai direban da ya kwana 40 bakin rawun ɗin bariki. Kwana 40, dan ba zan mance ba, har na je Saudiya na dawo suna nan zaune. Kwana 40, akwai mai 45. A wannan simintin ni na yi asara ta kai ta naira miliyan 10 ga wannan kayan. Saboda mi? A doka in ka ɗauko siminti a mota, in ka zo saukewa, duk wanda ya lalace ba ruwan ƙarshe. To amma wannan laihina ne, tunda ni na zo da kayan nan ana ruwa ban sauke ba, mota ta kwana 40 tsaye. Akwai motar da aka zo sokewa buhu 500 ya lalace cikin mota, wata buhu 200, wata buhu, duk wannan ta lalace ba da yadda zani. Ba zan yi kwamfilar kamfani ba in ce masu kaya na sun lalace. Akwai yanzu ni na san mutanen makwabta na mutum uku wanda ya bar garin, suna sana'ar lemu. Lemu sun zo da lemu ya lalace, ba o ba ribe, sun gudu sun bar gidajensu sakamakon an hana su wucewa da wannan lemu nasu zuwa kasuwa daga Katsina zuwa Jibiya. Madadin ga inda boda take, aka ɗauko boda aka maido ta nan barikin soja. Duk wanda ke cikin birnin Katsina, ko da labari ko da gani, ya zagaya barikin soja, sai ka je ka tada tirela 250 wurin tsaye, wata ta kwana 40, wata 50 ana ta wucewa. An waye gari kuɗin nan ma 500,000 mu mun nema mai tai da kayan nan, abu ya gagara. Sai dai a bada mota ɗaya ko biyu ta siminti. Haka haka muka shiga cikin wannan musiba. Shekara 6 muna cikin wannan musiba, shekara 6 muna cikin wannan jarabawa ta rayuwa. Mutanen da jaransu ya ƙare ƙaramin hukumar Jibiya, ni ban san iyakarsu ba. Yanzu haka akwai shagunan da rihe suke, ba a sai da komi. Wasu kuɗin nasu sun ƙare, ba kuɗin, wani bashi ya kore shi. Kai abin da akwai wa'anda hawan jini ya kashe wasu, duk sun kwanta, wanda duk muna da su da yawa cikin ƙaramar hukumar Jibiya. Amma da izinin Allah, mai girma gwamna, Allah saka mai da alheri. Abin da ya mamu, daraja Alƙur'ani, daraja Alƙur'ani, Allah ka saka mai da alheri. Mu ƙaramar hukumar Jibiya, to alhamdulillah, mu godiya, mu ba mu abin da za mu ce mai. Ni dai ƙaramin takadiri nake gaya muku, sama ni shekara ta 52 ban taɓa ganin wani mutumin da ake yabo ba. Yanzu yau Juma'a, kaf masallatan Juma'a da ke ƙaramar hukumar Jibiya, Babu inda ba a kwashe awanni ana mai addu'a ba sakamakon wannan masifa da ya hidda al'umma ƙaramar hukumar Jibiya daga ciki. To alhamdulillah, muna godiya, mu ma bakin gwalgwado. Alhamdulillah, muna jan hankalin 'yan kasuwa, muna masu nasiha, muna masu wa'azi da mu ji tsoron Allah. Yanda Allah ya hidda mu daga cikin hukumar nan, to da Allah mu yi ƙoƙari mu san abin da muke. Irhamukum fil ardi yarhamukum man fis sama. To saboda haka mu yi ƙoƙari mu hidda al'umma daga cikin wannan abin nan. Kuma mu magana ƙaramar hukumar Jibiya, magana tsallakawa, duk motar da hukumar kwastan ta kama, mu ba abin da ya dame da ita. Za ta tsallaka da kaya a kama ta, duk abin da aka yi mata, mu ba abin da ya dame mu. Mu dai matsalar mu Jibiya, matsalar mu mu ɗauki kayan mu kai ƙaramar hukumar Jibiya mu saida. Ba abin da ya dame mu da hita waje ko tsallakawa ko shigowa. Ni nan dila ne na shinkafa da ɓalga da mi, ina iya sauke tirela 20. Amma tun da mai girma shugaban ƙasa Buhari ya zo ya ce bai son wannan harkai, muka kakkaɓe ta muka bari, ban ƙara yi ba. Tunda shugabana ya zo ya mamu wa'azin cewa bai yadda a yi wannan kuɗi ba, muka ga to me ya kamata mu, muka dawo sana'o'inmu na cikin gida. To saboda haka al'umma ta ƙaramar hukumar Jibiya tana kira ga hukumar kwastam, mu ba mu da sa hannu wajen tsallakawa da wasu kaya zuwa Nijar. Mu waɗanda muke na makai kayan ƙaramar hukumar Jibiya, ba mu da goyon baya da shiga Nijar. Amma yanzu mai girma gwamna, al'ummar shi su sani cewa mutanen nan suna nan suna ta bin hanyoyin da za su lalata waccan harkar da muke. Saboda hukumar kwastam tana ba su dama da daddare suna shiga da motoci wanda suke ƙetara da su Nijar. To da Allah a sani, kada a kama motocin na a ce namu ne na 'yan kasuwa, ba mu da alaƙa da su. Mu bakin kayan bakin ƙaramar hukumar Jibiya. Dukkan 'yan kasuwanmu nan, dukkan 'yan kasuwanmu nan, ba wanda bai da shago, ba wanda bai da sto na muke sauke kayanmu. Magana in aka tare mota aka kama, to ba tamu bace. Suna nan sun yi mitin, muna da labari sun yi mitin so ɗaya, so biyu, ya kai so uku. Duk hanyar da za su daƙilar da wancan tsarin, suna nan suna bin wannan hanyoyin. To amma cikin hukuncin Allah, tun da shi mai girma gwamna da 'yan kwamitin ya sa dama ita akwai gaba inda ta sha ruwa ta nan ta baya ke sha. Mai girma gwamna, cikin ikon Allah, dukkan mutanen shi, 'yan kwamitin ɗin shi irin shi ne. In ma kai ba irin shi ba ne, bayan da za ku yi ta ya tare da shi. To duk ɗan kwamitin ɗin da aka sa hanyar su ɗaya da gwamna, da zaran ka karkace to sai dai ka ratse ka shiga ƙaya, ba ku tare da mai girma gwamna. 'Yan kwamitin ɗin nan muna sanar musu da mun gode abin da suka yi, amma muna da sauran ƙalubale wajen wa'annan 'yan hito da hukumar kwastam. Mu ba mu da alaƙa da kai kayan Nijar, amma suna nan suna ba 'yan hito kaya, suna zuwa da su Nijar, ana biyan su. Kada su kama kaya su zo su ce namu ne. Ba mu da alaƙa da hidda kayan Nijar, ba mu da wannan alaƙa. In suka kama kayan Nijar, mu ba namu ba ne. Mu ko kowa mu ƙaramar hukumar Jibiya. To saboda haka alhamdulillah, muna ma Allah godiya, muna ma gwamnan mu godiya, muna ma 'yan kwamitin godiya. Alhamdulillah, man la yashkuru nas la yashkuru Allah. Duk wanda bai gode mutane ba, ba zai gode ma Allah ba. To saboda haka muna gode ma wannan al'umma wa'anda su da sa hannunsu Allah subhanahu wata'ala ya sa muka kai ga wannan matsayi wanda muka kai. Kuma dukkan wata hanya wadda za ta zama ba ta da kyau a gwamnatance, gwamnati na yaƙi da ita, shirin muke ga ƙara wannan matsalai, ba mu tare da ita. Dukkan wani abin da gwamnati ba ta so, to dan ƙaramar hukumar Jibiya, in aka samu wani da wannan kes ɗin, to ba cikin mai kyau ba. Yanzu nan wallahi tun da safe har zuwa Juma'a muna zaune muna mitin gudun kauce ma matsala. Da inda muka san wata matsala take, muna zaunawa mu yi maganinta. Da inda muka san gashi inda za mu samu matsala, to yanzu kawai babban ƙalubalenmu wa'ancan mutanen. Don ko jiya sun hidda motoci da daddare da yawa na shiga Nijar. To saboda haka duk lokacin da za a kama motocin nan, mu ba namu ba ne. Kada ya zama a kama mota a zo a ce ga motocin 'yan kasuwa nan, dama ba Jibiya suke kai kaya ba, Nijar suke kaiwa. To mu Allah ya san ba namu ba ne. Kuma duk motar da za mu wuce da ita nan da Katsina, a sa mamu ido a ga ina za mu kai kayan.
In mota 100 za mu zo mu shiga da ita Jibiya, to in aka bi su, kowace za a bi ta aje a ga shagon da za ta sassauke kayanta. Saboda haka ba mu tare da wani tsari wanda gwamnati ba ta buƙatar shi. Mu mutane ne masu neman zaman lahiya. Ba mu son wani abin da zai zo na tashin hankali da wani abin da za a zo a ce gwamnati ta hana mu, ce mu mun yi ƙarfin gwamnati. Ba mu yi ƙarfin gwamnati ba. Saboda haka muna ma mai girma gwamna godiya akan wannan namijin ƙoƙari da ya ma al'ummar garin Jibiya. Kuma mu sun bado saƙon cewa suna addu'a, suna mai addu'a, yanda ya musu Allah ya mai haka. Dan yau bayan awa da aka shiga, kana iya shiga layi na ƙaramar hukumar Jibiya, mai shago 30 bai wuce kaga shago ɗaya ko biyu buɗe. Duk kayan sun ƙare, ba hanyar da mai shagon zai. Mutane ta dawo, ci gaba ya samu. Daga wannan 'yan kwanakan, bai wuce kwana 5 zuwa 6, to rayuwar al'umma duka ta dawo. Dan ni ina ga muku, leburori na yanzu haka akwai waɗanda sun fara dawowa daga Lagos, wasu wanda ta suka tafi.